Sai kuma Blay leads GNPC to Guyana Confab. Ga sunan kuma a wannan labari yana page 3 na Daily Guide. Ga Gabby Otchere Darko da kuma Freddie Blay, su ma hotunan suna a wurin. Sai kuma har yanzu akan Daily Guide, OSP freezes Cecilia Dapaah accounts, page 3 kenan. Wai shi ofishin mai jin karan musamman ko kuwa special prosecutor ya yi freezing accountin waton Cecilia Dapaah. Cecilia Dapaah dai, kamar da muka sani, kusan kamar wata ma kenan yanzu, har yanzu tana nan a cikin kowane lokaci labarin tana zuwa, ana bincike a kanta dangane da wannan $1 million da aka samu a ɗakin ta ko makamancin haka. Man sentenced to death for sacrificing son. Lalle wannan mutum kuma an yi sentence ɗinta sane har zuwa mutuwa, ko kuwa an kai sa gidan yari har zuwa lokacin da zai bar duniya saboda sacrificing son. Wannan is a serious, I mean, labarin yana page 6 na Daily Guide. And finally, a cikin Daily Guide, ignore NDC Bank of Ghana propaganda, John Kumah. John Kumah wai a manta da NDC kawai game da zattutuka da suke yin dangane da harkan shi Bank of Ghana din. So Daily Guide, okay. Sai yanzu from Daily Guide sai mu je Daily Graphic. Daily Graphic kuma wai no tax stamp, no textile sale. Shi wannan labari kuma yana page 13. A page 13 har yanzu, Bugis, wato Aburi Girls kenan, flats under lock and key. Teachers commute from Accra, Koforidua to school. Wato Aburi Girls kenan kuma wai an kulle wato flats, so ticocin ko malaman suna fitowa a nan Accra, sa'annan kuma Koforidua zuwa school. Mun san Aburi Girls kuma da yana can a Aburi. Aburi da Koforidua akwai ɗan takawa, Aburi da Accra kuma akwai ɗan takawa, ko Madina ma da ya fi kusa ma wani sa'ilin shekai kamar za ka yi. To wani kuma da zai fito can bayan Madina, wasu cikin gari, su Shukura da makamancin su, kasan shi ma shi yayi kamar zai yi. To 60 billion loss, we took half of debt haircuts, Bank of Ghana. Har yanzu shi batun Bank of Ghana ɗin, dangane da al'amuran kudade da yake ana gani kaman bankin ta yi barazanar kudade. Shi Dr. Ernest Addison, wato gwamna kenan na bankin, hotonsa a gaba. District level election, EC to announce new dates. Okay. Wato gashi ita ma Jean Mensa, EC boss, a hotonta cewa zabe na district assemblies da za a yi, EC zai kawo sabuwar wato dates ko rana da za a yi wa'annan wato zabe. And finally, Ghanaian Times. Ghanaian Times wai amidst growing insecurity in Bawku, students write BECE under police military guard. A Bawku dai an samu ɗaliban da suke rubutawa jarrabawar BECE. A Ghanaian Times ya kawo page 12 cewa 'yan sanda da kuma 'yan soji da dama suna centers da ake rubuta jarrabawar domin tsaro. Mun san lamarin rashin tsaro a wannan wuri. Henry Quartey shi ma ga hotonsa, regional minister na Greater Accra. With Greater Accra da kuma Regional Coordinating Council awards 500 5,904 frontline workers for fight against COVID-19. Mun tuna a mummunar cutar Ko kuwa annobar COVID-19 coronavirus, mutane da suka aji rayukansu kasa suka yi ma al'umma hidima domin samun wannan, domin ganin ƙarshen wannan annoba. Shine a nan Accra an ka ba wasu mutane wato 5,000 da 'yan sama haka, kusan 6,000 ma kenan, aka ba su wasu lambar yabo ko kuwa wasu kyaututtuka domin irin hidima da suka yi a wannan lokaci. Evaluating tax reforms, reduce e-levy to 0.5 to rake in more revenue. Professor Peter Quartey shi ma a cibiyarsa su ma suka kawo wannan, Institute na wato Statistical, Social and Economic Research suka kawo wannan labari. Finally kuma Ghanaian Times, 12 tricycle drivers remanded for allegedly injuring police officers. Shi ma a Kumasi kenan, wai an tuka a daidaita guda guda 12 yanzu haka suna hannun 'yan sanda domin jikata wasu 'yan sanda. Wannan da a the newspaper headlines da muke da su a yau. Right, farko dai yau akwai dan canji kaɗan, ko da ke ba sabon abu bane a wannan gida. Bari in je can wanda ke gabana straight, ko kuwa on my far left kenan, is Mega Faruk Umar. Mega, salamu alaikum, barkanmu da yau kuma. Satin ta kusa zuwa ƙarshe. Alright, mun zo mu gamu mu tattauna batun Ghana. Allah ya mana.
Allah ya muna.
Ina jin daɗin da kullum kake ce ba siyasa ba ne, ba siyasa ba ne.
Of course.
Right, sai kuma yau abokin aiki na Malam Fari. Malam Fari, salamu alaikum. Mun hadu kuma. Masha Allah. Ga labarai dai da suka zo a yanzu haka. Bari mu soma da, kafin mu zo ma cikin batun siyasa, ita batun Cecilia dai da makamancinsu, bari mu je har Bawku. Taliban da suke rubutawa jarrabawa na BECE, talibai da dama a Bawku ana kawo musu sojoji centers nan da polisai, yara kanana JHS suna rubuta BECE, ana kawo mutane kuma sun raise concern kaman wannan zai ya kawo musu wani psychological abin nan, zai ya affecting su saboda fargaba ko wani abu wanda yake zai ya kawo damuwa a jarrabawansu. To su ma na nufi cewa saboda tsaro, lamarin tsaro, kan gobe a ce kama ina 'yan sanda suke, domin mun san harkan tsaro a wannan yanki. Bari fara da ke, Maiga.
Na farko dai ina gode ma masu kallon mu kan wanga channel mai girma har yanzu. Kuma batun Bawku dai, to mu duka mun san Bawku dai some years back dai ya zama wani garinin da wasu problems, waɗansu conflicts dai da waɗansu misunderstanding dai ke faruwa wurin nan. So ya yi wani maybe polisan gan da sojojin gan da ake kai centers nan suke duban students da ke zana BECE na, it's two things: it's either sun zo wurin nan su protect wanda ke zana exams nan ne, ko kuwa sun zo ne su duba ababen da ke go on saboda waɗansu matsalolin da ake samu ne cikin classrooms dai, shanin exchange of exam Yes.
Exam malpractice.
So ya yi sun zo ne saboda wannan ne, ko kuwa sun zo ne saboda maybe wasu conflicts dai da wasu ababen da ke go on cikin Bawkun nan da kan. So they is either they are there to protect the students nan su iya su zana exams su cikin kwanciyar hankali ba wani matsala, saboda ku kuna zaune kuna jin da kanku wai kun zo ku zana exams kawai ku tashi ku ce. Amma wasu garurukan da akwai tension aka, anything can happen. Shi yasa maybe in dai that's the mindset of the government shi dai
Yeah, I think that's initial, yes, well, from 2021 dai aka so ma wannan harka.
Yes, sun shi dai sun yi ƙoƙari sosai. In dai these are some of the measures da suka aje ma yaran because they are protecting them. Anything can happen.
Iri wurare hakan ganga kuma ka duba Bawku na, it's the upper part of the country no, kuma iri mugaye mutane da ke shigo duka, most of the time that is some of the routes da suke use suke shigo nan. So at this stage ma garin ma da kanshi, the security system garin da kanshi ma, seriously, it's at risk.
It's at Stake.
Seriously, shi yasa gwamnati da ababen da suke put in place nan sometimes nan, it's very very good to protect, yes, some of the students na kana nan.
It's in order. Malam Fari, ba ganin cewa wanga zai kawo musu fargaba, so it will affect them cikin exams da suke rubuta, looking at their age? We are talking about yaran JHS.
Na farko, bani gaida masu kallon mu. Moving on to the I don't think kana kai Bawku kake zama, kana da ka san abin da ake kira fargaba. Kai dan Bawku ne. I don't think ka san abin da ake kira fargaba. Domin kai da shi ne tun yaran takan ka har ka girma. So I don't know the waɗanda suke wanga kuka. I don't know who are they. Because if you are a citizen of Bawku, this is not something anything. I mean, ganin military people, armed military people. When the kai da suke gida ma, they are armed.
Seriously.
How much more a military person who has been trained to use the ammunition? So I don't think it is any big deal. Su dai su mayar hankali kan zaman lafiya. Su mayar hankali kan
jarrabawa.
Engendering of peace in the town of Bawku. Because ni da nike zaune a karan shi dai in tofa albarkacin baki na kai. Kai da kanka shi dai kai magana. Kai shi dai kai magana. Ba kai ka je Bawku ka je ka wangan zaman lafiya wurin su ya kamaci su gane. Kuma manyan yau gobe su ne yaran jiya. Ji maganan da kyau. Waɗanda su manyan yau cikin Bawku da suke fadan nan yaran jiya ne. Haka in yaran yau da suka ce suna zana exams ana firgitar da su, gobe su ne manya. Kuma in kan je ka san the dynamics of fadan da ake yin Bawku, it is a generational thing. Ana passing shi from one generation to the other ne. An kiji an ki bari. So me, I don't sympathize with anybody in Bawku. I mean, in dai batun fadan sun zo da neman zaman lafiya, domin in dai mutanen da kansu suka ce muna son zaman lafiya, sun samu zaman lafiya. Su suka ki so da yara da manya, tsohohi, kowa. Wasu ma an karanga suke suna fuel abin ana yi, suke baya suke kai kuɗi ana sayan ammunition, wasu su sai nan aje da shi. Muna ba wai na magana, muna kuma shi muna ganin da yawa ana kama kai da kai, ana kama su, an kwashi ammunition an sa ƙarƙashin lori daji da shi a kama. Ka tambaya na daji da shi Bawku lokacin faɗan Dagbon, ka tambaya na daji da shi Dagbon. To yanzu wurin yayi sanyi, inda ke tabasa shine Bawku. So if they want zaman, ba zaman lafiyan, I mean, ne kawai da ka je ka zana exams kar soja ya zo ya saya kanka. A'a, yi abin da zai bar sojan ma zuwa
Bai zuwa, exactly. That was actually my next point anyway.
Duk gaba ka yi wannan, soja bai zuwa.
Bai ma zuwa.
Kuma Kamin ya yin, then you have to change your way of life. So seeing ammunitions and so on has become a culture in Bawku. So nobody should come and cry about it. Kamar soja ya zo yana aikin shi, yana firgitar da yara ba su zana exams.
Yana
I mean, this is part of them. India kowane yaro ke zama exams wall nan, gidan shi akwai ammunition, yana ganin wani. So I don't think
Seriously.
I don't think this wanga ya hana wani zana exams. Masa yaran ma wasu sun san yadda ake halbin bindiga.
Okay, so that's for batun ilimi kenan. Yanzu bari mu shiga wai OSP ya freeze accountant Cecilia Dapaah. Bari so ma da kai, Malam Fari, kana mu duka mun san batun Cecilia Dapaah ga it's not a new issue a gari. Yanzu har ya kai ga yanzu an freeze accountant, an seize wasu properties ta, ko kuwa an ɗibiya hannu dai yanzu aka kan da ce an seize batukuna, an dai ɗibiya hannu a kan. Kana gani wannan is it necessary?
Yeah, it is necessary since akwai mataki da shi OSP ya doki. Dalili abin da ya sa shi ya sa kanshi cikin wannan magana. Ya sa kanshi cikin wannan magana ne don a gaggano wasu ababa.
A gano kaman kuɗin da aka ta ce an satan kudinta ne na farko a matsayinta as a public servant.
Servant.
A gani ko kudinta ne. In ba kudinta ma ba ne, na ta samu kuɗin? Wani sata ta yi, wani sata ta yi, ta sata ƙasa ne, ko an bata wani aiki ta yi ne, kuɗin da ya kamaci ta yi aiki da shi ba ta yi aiki da shi ba ta aji. Ita dai mun san maganan bakinta da ta zo ta yi, ta ce kuɗin na dan wanta ne. Cikin kuɗin $200,000 kawai ne nata, tukunan €300,000 na mijinta ne, tukunan wasu 'yan Ghana cedis da wasu zinariya, wannan kuma nata ne. Shi yasa kamata ne a yi bincike, domin in baka sa hankali ba, mai yiwa in dai bincike ya zo ya gwada kamar kuɗin na gwamnati ne, mai yiwa ba wannan kuɗi kawai take da shi na gwamnati ba, maybe akwai wani kuɗi kuma da ke aje banki da ya zama nata, ta ce nata amma na gwamnati ne. Shi yasa ya kamaci ka freeze account ta, ka prevent the outgoing and Incoming transfers of money.
Incoming.
Wannan ne doka ya ba shi OSP dama ya yi. But away from that na ina ga OSP nan da kanshi, last I said it here when I had the opportunity to come and sit on this big platform, I said it kaman OSP na da kanshi yadda yake tafiyar da aikin shi na ni ban, maybe yau today you are in opposition, you think that it is good, but it is not good. You see, OSP ya kamaci ya fito kamar yanzu haka an ce an freeze account It should come with, I mean, other information So that bai create waɗannan ababa a ce wa kowa ya doki hankalin shi da yana gaya na shi, don yanzu aka zama mu ga mun doki hankalin mu muna gayawa mai yiwa haka, mai yiwa haka.
account ta. Na wasu details. Haka, na.
Yadda OSP ke tafiyar da lamarin shi, he's too much in the media and it doesn't help his work. I see a whole that his work is shrouded in a whole lot of propaganda, showmanship, a gwada because Ghana gan ka fito kana yin wannan ana ga kaman yeah, kana aiki. So no, but that's not your mandate. Mandate ka ne abu ya zo yi bincike, bincike da ka yi an baka iko dama kan dokan kasa, je da shi kotu, kotu ya ci magana me shi ya yi laifi a ja kunnen shi. Amma ba aikin OSP ba ne da ka da that kind of Rambo style of doing things, komi kan newspaper. I mean, this shouldn't even come out.
Seriously,
It should be part of your investigation da kake yi kamin ka fito ka zo ka gaya muna kaman ma ka freeze account ta nan, za ka ban mu sani, oh, na freeze account ta, amma da na freeze ga abin da na gani.
Secret
So results da ya fito after freezing the account, that is what we are interested in. Because we've heard a lot of these stories in batun nan siyasa ya zo an freeze account shi, you will not hear anything again. So what we are interested in actually is the fact that an freeze account ta, account da aka freeze nan an ga kuɗi ciki, bincike ya gwada kaman kuɗin nan wani na gwamnati ne. Amma these things about always you see them in Daily Guide sun doki story nan kaman ya sunan shi suke yi kullum, every day. I don't know what the special prosecutor is trying to achieve, because tun da aka bashi wannan aiki, how many years kenan, we've not seen him done anything substantive. A ce kaman ya shi ya kan, I mean, because of what he has done, Ghana mun samu wani kuɗin mu da wani ya ci back, ko kuwa an ja kuɗin wani da ya abin da bai kamace ya yi ba. Kullum dai shi ka je, oh, na Professor Frimpong Boateng, an ja arrest.
Lokaci.
Ya je an ja arrest. Then you have the media coming out to lie about things that they have not even seen.
Yeah, this issue ngama
You understand? Me have said this, that in as much as we are all against corruption, we should not hang people even before a yi bincike suna da laifi ko ba su da laifi. Da yake mu yunwa na jin mu, mu ji an ce wani ya sata kuɗi. Saboda the perception we have about politicians, shi yasa an magana ya zo, instead of mu samu hankuri a yi bincike a gano magana, a gano gaskiyan ciki, she mu mutanen kasan, she mu no mu tashi muna kuwa kuwa, she mu ba 'yan siyasa dama, she su kuma su zo su yi siyasa nasu, she magana ya birkice. Kaga magana an bar asalin magana, an bari sha jana yin wani magana Yasa ni dai da a allow investigative body, na gan Attorney General ya sa kan shi ciki.
siyasa da magana.
Yanzu maganan ya zama biyu: special prosecutor na yin nashi, Attorney General na yin nashi.
Ba ka gan waye ne.
That is what we should avoid as a country, domin yau in Attorney General ya fito da nashi hukunci dangane da shi bincike da ya yi, in bai yi ma mutanen Ghana daɗi ba, mun ce shugaban kasa shi ya tura shi ya je Don ya clear appointee shi.
influence shi.
Haka din in shi OSP ya fito da nashi ma, amma ce shugaban kasa ne don shugaban kasa ya appointing shi.
OSP.
Shi dai ya fito da abin da muke so mu ji, kamar eh, ta yi sata ne, don yanzu an tun ce ita barauniya ne, ta yi sata. That's what I want us to be very careful about, because yau ita ne, gobe, just, I mean, finally, just put yourself in her shoes. Kamar an zo an ce Amir ya yi wani abu, she ba Amir dama the benefit of the doubt ya prove kan shi kamar abin da aka ce ya yi bai yi ba.
Bai yi ba.
Shi a je a hang me shi, shi daga baya sha zo a gane kamar abin ba shi ya yi ba.
Ba haka bane.
Kaga an ci zarafin mai shi.
Haka.
Na ɗaya kuma an tun sa mai shi kunya, an fito ma an zo ko mai da zo a yi baya, abin nan yana tare wanda ya ji bai samu dama ya ji
Kuma it's too late.
warwarewanka ko wankewankan nan ba.
warwarewan ba. Kaga abin ya saura. Shi yasa mu sa hankali ƙwarai, because apart of the politics that she's doing, she has a family, she has a husband. Last time I sat here and said a husband is an architect da aka san shi yayi aiki da dama Tamale Teaching Hospital, shi ya design.
A well respected man.
So are you telling me someone who designs Tamale Teaching Hospital, a project the cost in shi $35 million, bai ya samu €300,000 jikin shi? Well, ya samu €300,000 jikin shi. Wanda ba su ra'ayi da wannan magana kuma magana da su gaya ne €300,000 sun doka ya ba shi dama ya ajiye inda yake so, amma abu ɗaya da doka bai ba da dama ba ne ka ajiye kuɗin baka biyan haraji kai. Then you come to the moral aspect of it. Kaman as a minister of state da mijinki, matsala ɗaya muke da shi na tattalin arzikin ƙasa. Kullum cikin ring ɗin na faɗan kuɗi, dola na bugun cedi kullum. Dola ya kama cedi yana ta buga shi,
Na dukan shi.
Sha ce minister of state kina da kuɗi more than $1 million yana cikin gidanki, baki zo kin sa cikin system nan ba, balle ya rage shi nauyin dola da ke kanmu.
Abusing shi. Dollars,
That's the moral aspect. So if we are talking about these things, these are the areas that I want us me Personally, you can agree with me, you can disagree with me.
Need to look at.
Personally, these are the areas that are, but as to saying that barauniya ne, ta yi sata, when you don't, ko Allah ma bai baka dama ka yi haka ba.
Right, Maiga, sorry. In ka tuna wani lokaci na yi wannan magana cewa ni kam ina daga cikin mutanen da yake bana goyin bayan ra'ayi a yanke hukunci kai tsaye cewa ta sata kuɗin, ka gane ko? Amma mu bari bincike ya yi aiki. In an yi aiki, abin nan ni nake gani kamar ya fi damuna a matsayinta, kamar da Malam Fari ya ce, a matsayinta na public servant, kuɗin ke ɗakinta, a yi bincike, sai a zo mana da waton sakamakon binciken, gashi nan kuɗin nata ne, a'a ba nata ba ne, na ƙasa ne. Sai mu duka mu san kamar ta sata, ka gane ko? A kudinta ne. Amma to, we go back to moral aspect nan kuma. So I don't know, batun freezing account ta da dai dibiya hannu kan wasu properties ta yanzu haka while the investigation is going on. Malam Fari na gani cewa, I mean, these are not even necessary to come in the news and blah blah blah. Don't you think kamar mutane kuma will be like, no, ya kamata mu san abin da ke tafiya going on, or a jira dai a kawo komai gaba ɗaya kamar yadda yake fadiwa?
Kaman kan da Malam Fari ya faɗin nan, yanzu haka Cecilia magana ya zo, kuma waɗanda ke involve ma ba ita Cecilia ma ba, waɗanda aka ce ma sun doki wannan kuɗi ma, su ma suna zuwa court har yanzu.
Na'am, yes, jiya mu yi wannan fira.
Su ma suna zuwa court har
An kama ma mutane biyu kuma an ƙara.
Suna zuwa court har yanzu, kuma sunan they are, like I should say, ordinary people. Amma Cecilia na was a former minister of state and tana cikin ma cabinet, suna cikin waɗanda ke shawarar magari ma. Shi yasa in dai irin matsala haka ya zo, Office of the Special Prosecutor, kuma most of the investigations now, I think it's undercover.
Ana yin shi ne a boye. Amma kamar Malam Farkan da every blessed day batun Cecilia ya zo kan Graphic, Cecilia kaza, Cecilia kaza, Cecilia kaza. Kuma mun san an ce don't judge a book by its cover. Kuma every story has two sides.
Two sides. No.
Yau maybe muna ce kudin nan kudin gari ne because she's a minister of state, shi kudin na gidanta. Maybe kuma it's her hard earned money. We can't tell.
Kamar mijin haka, I mean, what he does.
We can't.
San architects kuma well established architects masu kudi ne.
Maganan ga da kanshi, it has two sides. So in ka duba shi the other way, maybe ba mu yi mu conclude yanzu kamar kudin nan kudin gari ne ta sata saboda ba kare investigation ba. Kuma maybe kudin gari ne ta doki, ana cikin investigation. Freezing account da maybe an freeze account ne saboda transaction kare shiga kare ya fita for now to further notice. But is it necessary komin da zai happen a fito a ce muna An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza?
an yi kaza?
Kamar kan da Malam Fari, an freeze the account on what basis?
Okay, so in that case, domin integrity ita da kanta, A ringa protecting, kar kowa ya samu ana ta zuzuba mata watakila.
Seriously. Yau haka an ji an freeze account ta, maybe ma Office of the Special Prosecutor ba account ma duka ma ya sani ba. An ya create account kan sunan wani. What about that?
Wanda ke aje gidan ba don sata da aka yi ba,
Seriously, da ya za ka sani, ya za ka sani kai ka gani ko?
ka Yana gida.
So an ya create ma account kan sunan wani, kudin da ke wuri ma yafi kudin da ke kace ka freeze ma. Shi yasa su je kasa su yi underground investigation su.
Well, Gunta baki, you see, the danger here is that mai shi ma na da ya sunan shi, mai shi na da plan ya bi da wani kudi cikin account shi yanzu haka kai ka bashi clue kai yi And it will affect your investigation.
Ka gani ko? Bai yi. Bai yi. Bai yi. Seriously.
You could actually do this. I mean, and undercover kana yi kana stage.
Ka cire ido kamar ba ka san
Maganan nan da ake cin nan. Cecilia Dapaah, is she transferring money around? Wannan ya
Wannan duka, those will all be charges against her.
Boom, then you go and freeze the account. Fine, it's good to freeze the account, but don't let us know. Kaka ba mu sani. Yi investigation ka. It's all part of your investigation.
Seriously.
Me, what I'm saying is that kaka kowane mataki da ka dauki shi ka zo kana gaya wa mutane. No, it's wrong. Sometimes matakin na ma kai ka doki wanda kake binciken shi na bai ce ya sani ba.
Eh, sosai, sosai. Yeah, it's very necessary.
Da yanda ka ikon da kake da shi da ka je ka freeze account. Kana da wannan same iko nan ka san account nan me ke shiga, me ke fita.
Yanzu ba ita ba. 30 million Ghanaians suka sun sani yanzu.
Ba kama ita bata sani ba.
Seriously, it can be like that.
Ce yanzu ba ita kawai ma, 30 million Ghanaians suka sun sani.
You get
Yanzu aka suna ba investigation ma na musu wuya ma. The freezing of the account.
So what you see, when in ka kawo ta always into, in ka kawo story always into the public domain, shi ke ba mutane su fara sha kago an zo a sympathize ita.
Seriously.
The moment in ta samu sympathy from the general public,
General public.
Magana Sosai.
magana ya mutu kenan. Aka gane.
Don komin da ka fito za ka fadi ma ba jin ma kuma.
Ana
Komin da ka fito ka fadi ba jin kuma. Amma my problem with this issue Cecilia ga kuma kaman kan da Malam Fari ya fadi. Mun kai wani lokaci cikin garin da dollar nan ya masi mu kasa sosai. Har ya kai wani time ma an zo ana bi unlicensed forex bureau sun ga da masu sake kudi ma baki hanya. I don't think masu sake kudi na ne shi
Wayan black market ko?
100 of them were arrested.
Seriously, aka karbi kudaden su.
Wai su suke hoard
How?
Wai suna da suna There was one
Suna hoard I cikin one of my ra'ayin dan kasa I did it here. So wai suke hoard dollar.
Dollar. Akwai wani headline man da ya zo
And all along you have a minister of state
who is keeping this huge amount Yes,
So that's the moral aspect.
Exactly.
Understand ko.
Ah, there was one headline. I mean, ban yanka wa, you continue. Wani headline da ya zo ma ban haushi, wai me, wai Bank of Ghana has the rate, Abochi has the dollar.
Seriously, seriously. You see how it is.
Yeah. I Bank of lokacin Bank of Ghana, she every day they will update. Even up to now they are doing it. So update rates.
Rates.
No.
Rating su nan suka update gaje wurin Abochi.
Abochi.
Shi na shi daban.
Daban ne.
In ka ce, ah, to Bank of Ghana sun ce abin nan 11 cedi ne, je ka je
wai kaza to je wurin
Don ba su Ba su da shi.
ke da dollar. Ba su da dollar.
To kuma ka gani To Bank of
Dada kuma ga dollar nan.
Haka nan
Ghana ba su da dollar nan saboda is it because ministers ga an tun capture maybe me shi na karɓar kuɗi in cedis, ya ja sake dollar years back, ya ja tara duka gidan shi, yanzu dollar bai fita ma balle Bank of Ghana ya samu.
minister. Dololin.
Sai yanzu kaɗan da ke hannu aboci, kaji kana attack aboci, kana an kama su, an karɓi kuɗaɗen su, ana kai su court.
But we an kama 100 of them.
Ana kai su court. An karɓi kuɗaɗen
I mean, this is serious.
Wai sosomin adari iska. In ka ita nata da ka ganin ga, to that's the picture. That is what
I mean, magana da zan yi ma kenan.
No, see, no.
Kowa wannan.
No, seriously, no, serious. Me sometimes nan ke duban abin ma, Minister of Sanitation ma, wanga kuɗi na da.
Kudi na, okay.
How much wa finance minister?
Well, You see, That's where I also don't want us to go.
In dai zaka duba shi da aspect, no. You see,
When we go there, it's like mun Kamar
Mun ce gaskiya ne. Yes.
Ah, no, but from the moral aspects.
I want Moral aspects.
Moral aspects.
Nike so mu duba kaman ba. Muna zaman mun ga kuɗin kaya da ya tattata shi muka gan duka is because of the dollar cedi rate. Ka understand?
Gaskiya.
So sha ce at that same period nan da aka je waje ana kakkama mutane, aka kama 100 of these forex bureau operators, I mean black market Operators.
Markets.
No.
Aka kama 100 of them. Lokacin shi ya zo ya zama kaman the entire government machinery is accusing them of being the cause of the depreciation of the cedi.
No, of the
Then one of these people who are accusing the black market operators is holding this sum of money in a room.
is holding this huge
In a room.
That's where the moral
No, seriously.
Exactly.
Yeah, seriously. So at that time da aka fito batun dollar ga yayi ƙarfin ga inda wannan time, Cecilia, kina da wanga kuɗi da kin fito da cewa as a minister of state na da kuɗi kaza a doki aji, maybe around the things.
Well understood.
Do you think yau da ta samu problem ga do you think
Magana da kake gaya wa Ah, you know it's not possible.
Seriously. Isn't it a thing?
Ai ba ta fito kamar na fito da shi.
No, there is a way off. There is a way off.
They have a reason. They have a reason why they keep the money. You see, let us not lie to ourselves. Our currency is weak. So, ko ni ga ina da dollar, I'm not going.
Chale, gaskiya ne, because ka san it's not easy.
Weaker than this, saboda komin da muke garin ga we trading.
The fundamental
Sometimes ka san suna neman kuɗi very urgent da sauransu. When you have some of this money in nan da ka change, no, ka san nan da nan ka samu kuɗi da yawa, ka ga so yana taimakawa.
So yanzu haka, Kamar Chinese yuan aka. Ka je China, there is no way za su sayar maka abu cikin dollar. Kamin ka sake dollar ma yana da wuya ma.
Now The reason is that I mean, China is strong.
Garin su. And advanced.
It's a strong industrial country, and that is what we should do here. What every government should be doing.
Yeah, seriously.
Come on, move economy, From the import dependent economy
Economy ne.
Seriously.
to production based economy.
Economy, exactly.
But then it's a process. I know this government is doing. I mean, to me, I think the approach that's looking is wrong.
Trying.
It's wrong because every industry, like I said, should be solving a problem. Yeah, should be solving a problem in the import chain.
Seriously.
In the solve problem in the import chain, we're back getting benefit.
Benefit.
For instance, if you are going to set up a factory, you have to identify a commodity that, for instance, Ghana, muna spend hundreds, millions of hundreds and millions of dollars every year we import shinkafa. So in that set up factory na shinkafa, it should be targeted at reducing the importation. In that set up factory na food, fruit drink, they talk a lot about Ekumfi juice, Ekumfi juice. But the point is, ask yourself, when I be a solve muna, has it reduced the importation of soft drinks?
Soft drinks drastically.
Not even drastically.
Least.
No.
Has it bad any impact? No. The question is no, because in as much as an yi wannan factory na, yanzu ma muna gan those drinks nan da yawa ma sun shigo cikin system na.
Yanzu suke shigowa, Mini mini nan.
This factory da ka set up na bai solve wani problem ba.
Ah, no, seriously.
So I think that going forward, maybe this government, maybe the government that will come next after them, they should look at it.
Administrations.
It's a good policy though, because there is no way that I can transform economy from
Imports.
Production, import based economy to a production based economy without factories. You need a factory. You need to industrialize. Nkrumah did it, but I think I also have a problem with how Nkrumah went by it. Government cannot own factories.
It's history. Factories.
So it has to be the private public sector partnership, like we are seeing now in I mean, with the one district, one factory.
One factory thing.
But I think that approach is very wrong. And yesterday, One of them Professor Frimpong Boateng, shi ma ya yi wannan magana.
Abin da ke bambanta.
I mean, a lot of people will say it's because now he's out of the government. That's why all know that it is problematic.
But we All right. So quickly, time da ya kai, ina son mu yi wani one one abin nan on the
Dan introduce ma wani Museveni, Uganda.
Ah, wait, as if ka san magana da zan yi kenan. No, like, because that's the magana da zan yi. Anyway, it's not in the news, it's not in our graphics. Frankly speaking, like, I mean, man of you're a prophet, because that was actually what I was going to say. Okay, between Uganda.
Yeah. Su shi da World Bank.
World Bank. Menene menene?
Wai ba su sun free, ba su Gudunmuwa kuma.
Ba su loan kuma. Saboda
Saboda LGBT.
LGBTQ. Wai aka kama ka an kashe ka ko mai life imprisonment ko?
Yeah. Su wurin nan ba su yi wasa da abin ba.
No, seriously.
Shi president nan, just like the way we know Mugabe, lokacin Mugabe was out there very
Shi ba ruwan shi ga maka kawai.
Mince words. Wai shi bai lokacin, I don't want to mention.
Yeah, exactly. Those extreme, I mean.
Wai dai kana so ka zo in aure ka.
Seriously.
Aka yi gaya ma Obama.
Obama, eh.
So I think that irin sun huskanci abin da ma ya fi Domin this community, they are very powerful
No, seriously.
communities.
And they influence the global economy a lot. So, and of course, these Bretton Woods institutions, the IMF, the World Bank, Suna control, suna da elements in wurin da suke control su.
So no kenan.
So you should expect some of these things. I know that Ghana mun encounter some of these things later on in an pass bill now. Of course, Sam George ma ya gaya.
Ya gaya,
Wai ya je Turai, ya je dai change kuɗi ma. Sha ce mai kaman kai kana Ghana, kana champion LGBTQ. But there was a time my visa ma shi ba su ba shi. So I know that these are things. So the Ugandan case should be used as a case study.
As a case study
Yadda za su tafiyar da lamari. We know they are going to encounter Museveni. Continue. Don't allow them. Don't allow them. It's not a good
One minute, Uganda wai yanzu ba su dawa ko ya samu ma zuwa gaba 3 billion na ma mu samu wani kuma.
To 3 billion.
Ga hoton shi muna
Na, eh.
No nonsense, man.
Seriously, seriously. Kuma ka duba shi abokin Gaddafi ne, so do you expect him to go and accept this LGBTQ plus ga bai yi? Ko Ghana haka mu ma mun face a lot of things like this.
Like this.
I think this is some of the reason that maybe government
Gwamnati ke so ya yi abin da da haka.
And it's not right. Ko da yayi muna yau duka abin da zai kawo muna kenan. Nawa za su ba mu?
3 billion.
Nawa mu muke generate cikin garin mu? Revenues, Cocoa Board mu da ababen mu, nawa muke generate? Ba kamar shaida zuma zai magana batun Office of the Special Prosecutor na ba. Kuda kamar kan da Malam Fari ya faɗi, tun ya fara office, tun aka fara run office nan, wa aka kama? Kamar wo wanga an kama shi ya cost
5 years ke ga.
10 Ba gari.
Tun lokacin Martin Amidu.
Amma kudade hundreds millions of dollars da ke shiga cikin wannan office, yau aka ce mana wan kama wanga an kabi $50 million wurin shi, an doki an ba gari. Kaga so batun bank, World Bank da menene su sa sanctions on Ghana na wannan na shi normal ne, saboda muna da revenues da muka
Me, I even want those sanctions to come.
It should come. It should come.
So we learn from it.
No, that may, perhaps That will be our breakthrough.
No, sit up. Ya buɗe ido mu.
Ya bari mu sit up.
Yes, kuma kamar kan da Malam Fari fari, government ga has
Don mun je duka ana ba mu nan she bari kamar
Seriously.
Our politicians, they come, mess up, go to IMF, they give them a loan, and they come and brag, "Oh, mun bayan mun samu single digit, mun kaza, mun kaza, mun kaza," all because there's always IMF.
Ba mu sit up.
I mean, our economy, anytime is good, has virtually been run by the IMF.
Yeah, seriously.
It's since the Fourth Republic.
And that's bad.
Every single government, anytime Suna boost about Mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari.
I mean, like, very, very bad. Suna boost.
They are running the economy on IMF programs.
IMF Wow, this is bad.
Yeah.
So nde Ghana accept ya pass wanga law a dibiya muna sanctions na ya bari mu farfado. Kuma ka duba government yana da plans for the country, saboda ka duba some of the policies da ya kawo. Amma before ni, to me o, before a kawo policies nan, ba duba future plan. Kamar batun NABCO gan da aka kawo, graduates 100,000 aka recruit.
NABCO ne yaudara aka yi.
Shi ana biyan su, duba ana biyan su, I think 700.
700, yeah.
So 700 times 100,000 every year.
Why not government ya doki wannan kuɗi ma ya create factories? So waɗannan graduates nan, they will have a aiki ne forever.
Well, NABCO was a contingency measure at that time because when they were in opposition, there was this group calling themselves
No.
Unemployed.
Unemployed.
And they saw there were research that were done on unemployment, and unemployment was seen as a national security threat. So when they came to power, they implemented NABCO to, in the short term, curb this
Seriously.
curb that insecurity problems
particular problem that we have, which is unemployment, and of course, your bar graduates at that time, something, But I think the approach now was wrong, and as you say, they could have done something, but that would have taken them some time.
Something. Longer time.
So this was a short term.
Some time, A short measure.
Okay, so
Measure.
Yeah. A yanzu yan NABCO dai suna bin su bashi kamar 10 months. Ba su biya ba.
Kuma suna gidan yanzu.
10 months. 700 times 10. 700 times 10.
Kamar yadda na gaya, NABCO nan, everything about NABCO ruda ne. An rude su ne. Because lokacin da election, 2000, 2020 election, there was this, everybody has to say something about NABCO. So it was John Dramani Mahama who started by saying that in ya zo ya regularize su duka.
Ya doke su aiki,
absorb su into the public sector. Da ya gaya haka no, then the NPP needed to also do something because NABCO mu muka kawo, don me yasa da mu bar kai ka zo ka shi?
Kai ka zo ka Na.
Shi su ma suka buɗe portal ku aje a register, wanda suka ba da three options. I know this story very well. Suka ba da three options: kai da kake son ka continue ka further education ka, an baka scholarship; kai da kake son ka set up business in kanka, an baka ya sunan shi?
Gudunmuwa.
Gudunmuwa ka yi; kai da kuma kake son a employing ka inda kake aiki. So there was this communique that came out, I call it a directive that came out to all the government institutions, the model implementing partners, that's the name they call them, model implementing partners, that's MMPs. Come on, nan kai da aka dan NABCO ke wurin ka yana aiki duka, in wani vacancy ya zo ya kwanta,
Ka sa shi wurin.
The first person da aka consider shine dan But let us ask ourselves, did it work?
Dan NABCO.
It didn't work because that is not how things are done. So da ya buɗe portal aka je aka, oh, ya NABCO lokacin su ma ya ƙare, gwamnati ya extend for another one year. To ba shi one year na shi ke da aka yi election aka ƙare.
Tin time.
Ya Da su.
Tin
One year nan shi ke shi sa na ce NABCO na ne yaudara ne.
So kaga So problems mu kenan da
Yaudara ne.
God make our nation great. God bless our homeland Ghana.
Make us great and strong.
And
In ba strong ba, Charlie, ba mu zama garin gaba.
Mun gode. Ta ya kai da na so mu duba batun Bank of Ghana, but unfortunately lokaci ya wuce. Allah ya taimaka wa ƙasa. Mai ga Faruk Umar, na gode sosai, da kuma Malam Fari, na gode. Allah ya ku. Next kuma is political discussion. Yanzu za su yi mana answers insha Allah. So next is political discussion. Anan da mu dasa aya a kan newspaper review. Muna zuwa yanzu nan.